Akan samu yaro bakinsa bai buɗu ba, bai fara magana ba, bai fara magana ba, bai fara magana ba. Inda za ka sa shi a gaba ka ce mishi nuna mun buta, zai je ya nuna maka. Ashe ya san buta. Nuna mun hannunka zai nuna, nuna mun kunnenka zai nuna, nuna mun cikinka zai nuna. Wato yara suna fara capturing duk abin da rayuwa take buƙata kafin su fara magana. Akwai yaron da bayan an haife shi a gidansu ne ake ce mishi zo, ana nufin ana kiranka. Ai kawai yaren da kuke a gidan kawai haka yake tashi duk ya iya. To haka duk zagin uwarsa da kake yi a gabansa yana riƙe da shi. Duk mummunan abun da uwar take yi a gabansa yana yi. Shi yasa wani yaron idan ya sake magana sai a yi mamaki ta ina ya ji. To tun yana shan maman uwar ya haddace wannan. Kawai jira yake bakinsa ya buɗe. To yanzu kai ka ɗibo 'yar duniya uwar 'ya'yanka? Saboda haka inda jama'a suke kallon matsalar ba nan ba ne. Shi abin da Ubangiji ke nuna maka ganan hanyar, amma ka bi son zuciyanka, ka zo ka ƙyanƙyashi 'ya'ya waɗanda ba su da tarbiyya, kuma ka yi ƙoƙarin kauce ma abin bisa son zuciya, Allah zai barka. Ga tsari da ya baka, dole ka bi wannan tsari. Za ka ji suna faɗa, to annabin aibi zai yi alfahari da 'yan iska ba. To yaran ne 'yan iska ba ku kuke bata musu tarbiyya ba? Akwai wani yaron da ake aihuwansa ɗan iska ne? Annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani ɗa annabi ya ce ana aihuwansa ne ɗan arziki akan tauhidi. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai uwarsa da ubansa su zama da shi ba yahude ko ba nasare ko ba maguje. To shi yaro me laifinsa? Haka zaka ji suna magana, to annabin zai alfahari da 'yan iska ne? To yaran ne 'yan iska? Ga 'yan iska da suke bata tarbiyyar mutane a gari. Ai su ya kamata a yi magani, su ya kamata a toshe. Shi yaro inda za a bar shi da fitirarsa nagartacce zai tashi. Amma duk 'yan iskan gari da suke bata tarbiyyar yara kun ce 'yancinsu ne, yaron kuma a zo a huce a kansa? Ko ɗaya ka haifa, ko ɗaya ka haifa in baka da tarbiyya sai in baka iya tarbiyya ba sai ya lalace. Ko ɗaya ka haifa. Yanzu ai ganin Lukman yana gaya ma ɗansa, ya bunayya la tushrik billah, ɗana kar ka yi shirka da Allah, inna shirka la zulmun azim. Lokacin yaron bai wuce shekara 7 zuwa shekara 10 ba. Ya bunayya aqimis sala, ka tsayi da sallah, wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wa la tusayyir khaddaka lin nas, kar ka dinga daga kai kana kallon banza wa mutane. Yayi ta mishi bayani. To kai a lokacin kana tunanin ɗankan bai kai yayi fikin ba. Mutanen mu fa galibi in kaga mutum ya ajiye ɗansa zai mai faɗa sai in ya mai laifi. Amma haka siddan ba zai kira ɗan su zauna ya isar mishi da saƙonni ba. Ba ga kisar Annabi Yusuf ba? Lokacin da ya yi mafarkin bai wuce shekara 9 zuwa shekara 10 ba, ya gaya wa mahaifinsa ya ce na yi mafarki, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban wa shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ya ce baba na yi mafarki, na ga taurari 11 ko da rana da wata sun zo sun faɗi sun mun sujuda. Baban ya ce mishi la taqsus ru'yaka ala ikwatika, kar ka gaya wa ƴan uwanka wannan mafarkin. To amma ka duba alakar uba da ɗa, wadda har ɗan shekara 7 ko 10 zai mafarki ya zo san babansa ya gaya mishi, kai ka ba ma ɗanka wannan dama? Wato ka duba alakar yadda har zai yi mafarkin ya zo ya samu baban ya ce mishi ga abin da na yi mafarki, kai alakar ka da ɗan haka yake? Lokacin da baban ya gaya mishi abin da ya gaya mishi na fassarar mafarkin, can bayan shekara 40 lokacin da iyayensa suka shiga cikin Misira, wa rafa'a abawaihi alal arshi wa karru lahu sujjada.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
Lokacin da suka shiga bayan sun faɗi sun yi sujuda ga Annabi Yusuf, wakala ya abati, sai ce ya baba, hadha ta'awilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqa. Yace kaga labarin mafarkin da na yi tuntuni, gashi Allah ya tabbatar da shi. Ya riƙe abun ko bai riƙe ba? Ya riƙe. Tare da abun ya faru yana ɗan kankani, amma gashi yana riƙe da shi. To galibi mutanenmu in kaga mutum na yawo da ɗansa ɗan ƙaramin ɗa ne, lokacin da ya kai uban ya ja shi a jiki kuma ba zai yawo da shi ba. To a lokacin sai je ya nemi abokai.
Domin shi ma a lokacin yana da schedule. Haka ne, haka ne. Saboda haka abin da Ubangiji ke umurtan mu shine mu tsaya mu yi addini tsakaninmu da Allah. In mun yi addini tsakaninmu da Allah, duniyar mu za ta gyaru, lahirar mu za ta gyaru.